Hangen Dala ba shiga birni ba.
Zo gadojin nan na Kurna Rijiyar Lemu, ka ga bilbon na mai girma Peter Obi, ba na mai girma shugaban ƙasa.
Duk wani abu da ake tsari na ɓangaren nakasassu a wancan gwamnatin ana ta yi da su, amma wannan gwamnatin gaba ɗaya sun ce su ba abin da ake yi da su.
Duk abin da gwamna yake yi, su da suka rinka yunkuri da ƙoƙari na cewa sai sun raba mu da abin da muke da shi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Sa'o'i kaɗan bayan da hukumar zaɓe ta ƙi karɓar sunansa a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP, an hango tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan tare da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu suna wata ganawa sirri. Rahotanni dai sun bayyana cewa zaman ya gudana ne a daren wannan Lahadi, ko da dai har yanzu ba a kai ga sanin abin da suka tattauna ba, amma dai wasu na alakanta ganawar da batun tunkarar zaɓen 2027. Idan za a tuna dai, a ranar Juma'ar da ta gabata jam'iyyar PDP tsagin su Tanimu Turaki sun gabatar da sunan tsohon shugaba Goodluck Ebele Jonathan a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. Batun da hukumar zaɓe INEC ta ƙi amincewa da shi, tun da dai a cewar ta an riga ya an bar kari tun ran tubani, wato dai tuni hukumar ta rufe karɓar sunayen 'yan takara. To amma wani abin tambaya shine, me ya kawo waccar ganawa tsakaninsa da shugaban ƙasa? Tun da dai ana ganin shi ma mabukaci ne na waccar kujera. Wasu dai na zargin akwai wata tattaunawa ta ƙarƙashin ƙasa, ko kuma irin zargin da ake yi wa ministan Abuja Nyesom Wike na cewa yana yi wa jam'iyyarsa ungulu da kan zabo wajen yi wa APC aiki domin kashe jam'iyyarsa ta PDP. To amma duk da hakan tuni aka jiyo shugaban jam'iyyar APC ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda na cewa ya zama wajibi ga dukkanin masu riƙe da mukaman gwamnati su yi tallan jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, batun da Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke zuwa da shawara.
Bisa kare mutuncin jam'iyya da yake, ya koka ya ce duk mutumin da ba a ga hotonsa da mai girma shugaban ƙasa ko daga darajar jam'iyyar APC ko taimakon mata, matasa ko 'yan jam'iyya, ya ajiye musu mukaminsu, ya ajiye ya gaba alalaka taki gona. A nan ma muke gode mai girma Balaraban gwamna cewar an dawo site aikin ran about ɗin iyafar katafaren titin nan zuwa Multara. Muna godiya mai girma gwamna. Ga jawo opposite party, ga ayyuka na alkhairi, ruwan sha, lafiya, ilimi, ususun hanyoyi. Mai girma gwamna, anan nake baka shawara, duk mutumin da aka samu shugaban karamar hukuma baya daga darajar jam'iyya da kare mutuncinta, Alhaji aje shi, ɗauko mataimakinsa. Mataimakin ma in akwai aya tambaya, ɗauko wakilin gwamnatin tarayya DPN, ka bashi kayan aiki a ci gaba da ayyuka. Magana ake ta zaɓe saura wata 5. Zo gadojin nan na Kurna Rijiyar Lemu, ka ga bilbon na mai girma Peter Obi, ba na mai girma shugaban ƙasa. Ina MD Shehu, ina Tukur Fage mai organization mai mata mai matasa, ina shugaban karamar hukumar da naji ana ta kuka a kansa, ina shugaban karamar hukumar Dala wanda naji masu magana a rediyo sun ce na gana musu azaba kala kala. Saboda haka ina tabbatar maka, in ban da Abdullahi Waiya kwamishinan yaɗa labarai, ba mutumin da ya sa billboard nasa. Ba mu ce ku yaga musu ba, amma duk inda suka sa biyar kusa dubu ta bakin na Malam Ibrahim Shekarau. Ka je Gwale wajen Mojo kaga wannan, ka je Nasara wajen Ogan Boye kaga wannan, ka je wajen Jamilu Dambatta kaga wannan aika aikar, ka zo wajen ɗana Tijjani Amiru kaga wannan irin shirin bacin ba da ake. Duk inda kaga billboard na Peter Obi ɗaya, Tijjani Amiru ya sa 100. Saboda haka ya Ubangijin Musa da Haruna, ga Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmed Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu, tsohon gwamna, tsohon sanata, shugaban ƙasa a halin yanzu, APC.
Tun da dai mun dawo Kano, da kalaman Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ya sanya gabanin mu je ga ta gomashin filaye. Za mu leƙa ƙaramar hukumar Gwale, inda shugaban kamfanin Babba Digital Honorable Sadiq Shu'aibu ke godiya ga gwamna bisa sahalewa shugaban ƙaramar hukumar Honorable Abubakar Mu'azu Mojo ayyukan raya ƙasa.
Mu al'ummar ƙaramar hukumar Gwale ba abin da za mu ce da mai girma gwamnan jihar Kano sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji kan mahaifinka, kuma Allah ya raba ka da hajiya lafiya, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya maimaita maka kujerarka ta gwamna 2027 cikin sauƙi. Kuma wannan aiki ba ƙaramin taɓa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale ba ta fannoni da yawa, musamman ta fannin sama wannan ƙaramar hukuma hanyoyin ruwa masu tsafta, domin dama kafin wannan lokaci wannan ƙaramar hukuma tana fama da wannan mawuyacin hali na rashin hanyoyin ruwa da magudanan ruwa masu kyau, ta yadda wanda muke da su duk sun cuccushe, kuma ba a samu wanda ya inganta.
Su ba, amma zuwanka mai girma gwamnan jihar Kano ka sahalewa mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gwale wannan aiki, kuma wannan amana taka ka ba da ita ga ɗan amana kuma ɗan halak. Domin mu dama mu al'ummar ƙaramar hukumar Gwale ba abin da za mu ce da Honorable Abubakar Ma'azu Mojo sai dai mu ce son barka. Wannan shugaban ƙaramar hukuma tamu baya hutu wajen ganin cewa ya ciyar da wannan ƙaramar hukuma gaba ta kowane ɓangare. Honorable Abubakar Ma'azu Mojo a cikin mazaɓin da muke da su na ƙaramar hukumar Gwale guda 10, ba inda za ka je baka ƙirga aikin wannan ɗan taliki ba. Yana duk iyayensa domin ya ga ya inganta ƙaramar hukumar.
Ba wai iya Sadiq Shu'aibu ba, hatta a ƙaramar hukumar Garin Malam ma dai an jiyo shugabanta na godiya, musamman kan auren gata da gwamnatin Kano za ta yi, haɗi da bayar da ta gomashin filaye da gwamnan Kano ya yi a ƙarshen makon jiya, a ta bakin matashin ɗan gwagwarmaya Zarƙan Laini Sana Adamiya da Kwari.
Mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Garin Malam, wato Barista Aminu Salisu Kadawa, ya ce a wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf godiya bisa wannan auren gata da za a yi. Ya sa mutanen da suke cikin wani yanayi wanda gashi suna son auren, auren ya ƙi yiwuwa. Mai girma gwamna, muna ma godiya. A ƙaramar hukumar Garin Malam ba mu da abin da za mu ce ma mai girma gwamna sai dai mu gode ma. Mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Garin Malam ya ce a yi ma godiya, wato Barista Aminu Salisu Kadawa da hi da mataimakinsa wato Tasu Kuiwa, sun ce suna godiya mai girma gwamna. Wannan abin su aka yi wa saboda mu muke yankin nan na Kura Madobi Garin Malam muna cikin alkhairi dumu dumu. Mai girma gwamna ya saka ma cikin alkhairi. Muna godiya mai girma ciyaman Ado mai kayan babura ta Yayya da Kwari ya ce ai ma mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Garin Malam, wato Barista Aminu Salisu Kadawa, godiya bisa wannan abin arziki da isa mu, shi ma ya shiga cikin wannan tsarin. Mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Garin Malam nan bakin titi mai sai da kayan babura yana godiya. Zan yi amfani da wannan dama domin sanar da duniya cewa Sunusi Kata Madobi ya ce a wa mai girma gwamna shi ma godiya bisa wannan sallama. Duk wannan masu ba gwamna shawara an sallame su jiya, an taimaki mutane. Mai girma gwamna, muna godiya, ka sallami yan fansho. Mai girma gwamna, ka sallami likitoci. Mu ɓangaren lafiya jari kujera an ba Gali Kadawa. Mu a karamar hukumar Garin Malam muna godiya mai girma gwamna. Mai girma gwamna, marayu ma an sallame su. Mai girma gwamna, muna kira da ɓangaren nakasassu. A nan karamar hukumar Garin Malam muna da shugaban nakasassu, wato Alhaji Kurma da Kwari. Gashi nan, magana ta Allah, duk wani abu da ake tsari na ɓangaren nakasassu a wancan gwamnatin ana ta yi da su, amma wannan gwamnatin gaba ɗaya sun ce su ba abin da ake yi da su, kuma suna da 'ya'ya, suna da 'yan uwa, suna da ƙuri'a. Mai girma gwamna, mai girma gwamna, ɓangaren nakasassun nan a daga ciki a duba waye yake ba da shawara a ɓangaren nakasassu a ƙaramar hukumar Garin Malam, ko kuma wanda yake ba da shawara a ɓangaren nakasassu a karkata kaf jihar Kano gaba ɗaya. Ya kamata a bincike shi a ji ina tsarin nan yake ciki. Nakasassun nan ba suna da buƙata, suna son a taimake su, har makarantar nan suke so. Mai girma gwamna, ka taimaka nan tsallaken Yara Kwari a buɗe musu ko da block ɗaya ne su rinka koyar da 'ya'yansu, a kawo musu malamai. A madadin Alhaji Awoli ya Ukura, shi ma ya ce a yi wa mai girma gwamna godiya. A madadin hakimin karamar hukumar Kura, shi ma ya ce ina nan ya irya tsaf akan wannan magana auren gata da aka bada umarni, ina nan zai bi umarni. Ya ce ina nan yana tsumayin abin da mai girma gwamna ya ce. A madadin Alhaji Awoli ya Ukura, shi ma ya ce ina godiya ta ƙarƙashin sa mai girma gwamna. Mai girma gwamna, mu a karamar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi ba abin da zamu ce ma sai dai mu gode ma mai girma gwamna. Ubangiji Allah ya sa ka maimaita kujerar.
Da kalaman na Zargar Laini Sani Adamiya da Kwari za mu yi duba kai tsaye game da tagomashin filaye da gwamnan Kano ya yi ga masu taimaka masa, har ma babban hadimin gwamnan kan harkokin yaɗa labarai Honorable Alhaji na Goda ke zuwa da kalaman godiya.
Ciki ma hadda ni ana ta taya filaye na saboda bakin cikin wa'ansu mukiya, wai suna so wai in siyar musu. To ba zan siyar ba. Gwamna ya ce kar mu siyar. Mai girma kwamishinan ƙasa da safiyo na jihar Kano Abdul Jabbar Umar Garko ya ce kar a siyar. Mataimakin gwamna ya ce kar a siyar.
To me za ku yi da shi?
Sakataren gwamnati, iyalanmu da ƴan uwanmu da abokanan arzikinmu da iyayenmu su za mu gina wa mu ma. Allah ya sa mu a ni'ima, Allah ya sa mu a daraja, Allah ya sa mu a mutunci. Mun samu abu mai kyau mai tsada na fa 9,700,000 aka taya.
Ma baka jin akwai waɗanda har yanzu ke korafin cewa fa ba a sallame su ba? Kuna gefe ana baku albashi kuma ƙara muku.
To su yi haƙuri Ai shi yasa kaga Allah kowa da ya bai mi iri ɗaya ba. Idan ka duba ƴan yatsun ka kana kalla wannan yafi wannan. Idan duk muna da arziki, duk waye zai mana irin wannan?
Ana wannan gabar ne a gabar da wasu 'yan jam'iyyar APC ke cewa an shigo an same su amma kamar an kasa kallon su.
Duk abin da gwamna yake yi, su da suka rinka yunkuri da ƙoƙari na cewa sai sun raba mu da abin da muke da shi, kuma an zo an haɗa a zo ana faɗar bakan magana. Ai ya kamata mu haɗa kai mi abin da ya kamata don cin nasarar Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, don cin nasarar mai girma Malam Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisa. Yanzu Malam Nuhu Ribadu ne fa ya sa mu a cikin kwamiti wanda za a tallata Bola Ahmed Tinubu da gwamnoni na jiha 19, ciki har da gwamnan Kano. Kana ji inda Kwankwaso yake siran bahani, yake ta baƙaƙen maganganu, wai ai masa Kano Face, an ki ai maka Kano Face in omologo za mu zaɓa.
Honorable Alhaji na Gode kenan, babban hadimin gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai. Batun harkar filayen dai, idan za a tuna, ba wai ya tsaya ga iya hadiman gwamnati ba, hatta ƙungiyoyin akwatu an jiyo su ma ana gwangwaje su, kamar yadda Isiyaku Autan Kawu Gamar yake godiya.
Rankatakab wannan ƙungiya ta ƙaramar hukumar Gaya ta yi alkawari da yardar Allah za ta fara tallan ɗan takarar shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa sanata zuwa ɗan majalisar tarayya zuwa na jiha. Kuma musamman mu muna da gwamna a ƙaramar hukumar Gaya. Wannan ciyaman ɗin namu shine gwamnan ƙaramar hukumar Gaya wanda yake yi dan al'umma. Ina kuma godewa mataimakinsa Yasir Jobe da sifika ɗinsa da kansilan mu na mazaɓar Gamarya. Musamman ba zan bari ba sai na godewa Nasir Habu Zambur yadda suka yi tiritiri akan harkokin nan namu na filayen nan, ba su ci amana al'umma ba, sun yi dan al'umma, sun yi dan dan mai kar da dan mai yalo. Ja ina mai tabbatar maka a kowace local government sai da mai girma gwamna ya ɗauki filaye ya ɗauka ya baiwa mutane kimanin mutum 35 biyar. Ina so kuma in gode mai girma sanata yadda ya shimfiɗa mana titi.
Gabanin godiyar sanatan, wasu na cewa fa kamar watakila waɗanda aka tallafa da wancan filayen akwai waɗanda watakila sun mafi su yi wa gwamnatin hidima ga misali ko gwagwarmaya.
Ina mai tabbatar maka ja'in duk wa'annan 'yan dangwalen da aka ɗauko wa'anda suke ƙasa ƙasa ne. Wa'ansu ba ja'in ina mai tabbatar ma ba su taɓa amfanar ₦100 ba a harkar nan. Wa'ansu ba su taɓa amfanar daidai da fiya wota ba ɗauka aka ba su ba. Tun da aka yi zaɓe ba wani ne ikira su ba, ba wani ne ya amfani da su ba. Don haka ina mai tabbatar maka cewa wa'anda suka cancanta aka ɗauka aka baiwa. Da wannan nake so in gode wa distinguished Senator Kawu Sumaila, ci gaba da kwararo ayyukan alkhairi. Suwiɗi za mu zo mu ci gaba da tallata harkokinka. Gaya ta yi rashin ka dama, yanzu kuma Allah ya taimake mu za ka dawo karamar hukumar Gaya. Shikenan mun riga mun ɗinke barakar karamar hukumar.
Sai dai kuma Isiyaku Autan Kawu Gamarya na godiya ne lokacin da mabiya jam'iyyar NDC irin su Lawan Baka nake Ciromawa ke mamakin yadda gwamnatin Kano ke barin jaki tana dukan taiki game da buƙatar al'ummar Kano.
Gwamnatin nan ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da jinin mu muka kafa ta, amma aka ɗau akushin nan aka kai ma makiyan nan. Yau ka duba propaganda, akwai mafarautan mu da aka kashe a kudancin Najeriya, an ba da biliyoyi akan a biya, mu ba mu ga labari ba. Yau akwai ƴan ƙwallon mu da suka taso suka zo suka yi hatsari a nan gadan yan kifi. Wancan gwamnatin da suka taso daga jihar suka biya diya, gwamnatin jihar Kano ta ce za ta biya diya, ba mu ji labari ba. Yau in ka duba gobara da ta faru a Fan Santa, ya ce zai gina sababbin shaguna na zamani kuma zai gyara Fan Santa, shi ma ba labari. Ya ce zai sai abin kashe wuta sama da guda biyar, shi ma ba labari. Yau in ka duba gobarar da ta faru a Singa guda biyu ne, biliyoyin da gwamnatin tarayya ta bayar da gwamnatin jiha da mutane da suka taimakon su, ina abubuwan nan? Yau in ka duba a jihar Kano, uwa uba harkar ruwan sha ba labari. Yau in ka duba gwamnatin Kaduna ta ɗau ₦500 aka raba ma gamman 23 ba ko sisi, amma gwamnatin jihar Kano tilera 150 ta siya, amma wai sai ka ba da 25,500. Yau in ka duba takin nan, yan jam'iyyar su ma ba su samu takin nan ba. Wa'anda aka siyar ma takin nan, a je a bincika a ji, yan kasuwa su suka siya takin nan, saboda yan akwati ma ba su sami yadda suke so ba. Yau ka duba Honorable Umar Yusuf Dattu Kura, ka tuta bisa aikace aikace da kai mana a constituency Kura Madobi da Garin Malam. Ka yi mana tituka guda uku, ka sai mana transformomi guda shida, kasa ka yi mana burtsatsuka, ka ɗibi zawarawa ka taimake su, ka ɗibi yan kasuwa ka taimake su, ka taimaki manoma mutum 1000 a Kura Madobi da Garin Malam, ka gyara musu ido. Kashi ɗaya, kashi biyu, kashi uku, yau kashi na hudun gashi an zo an yi, an raba mashina guda huɗu, a daidaita sawu guda huɗu, keken ɗinki guda 50, injin markaɗe guda 50, pizza guda 70. Jari ka ba da 500,000 biyar mutum 50, ka ɗibi 250,000.
Ba wai iya Lawan Baka nake Ciromawa ba, hatta tsohon ɗan takarar majalisar jiha na ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam, Honorable Abubakar Abdullahi Idris Kura, ya shigo da faɗin soke da zuma farar saƙa a takarar gwamnan Kano a jam'iyyar NDC.
Mai girma Kwamar Aminu Abdulsalam yana da cikakkiyar fahimta da ilimin zamantakewa akan cewa idan ka wadatar da namiji guda ɗaya, mutum ɗaya ka wadatar, amma idan ka ba mace guda ɗaya jari, al'umma baki ɗaya ka wadatar. Don haka yana sane sarai kuma yana riƙe da ainihin alkawarin da aka yi muku na baku jarin ₦100,000 lokacin yaƙin neman zaɓen shekarar 2023, amma wannan gwamnatin ta kasa ko ta kasa cika alkawari. Wannan biliyan 15 ɗin da aka fara bawa tsofaffin kansilolin mai girma Ganduje, da matan nan aka fara bawa, tunda su aka fara yi wa alkawari, kamar yadda Kwamar ya ce, da akalla kowace karamar hukuma mata 3,400 ne za su rabata. Balle irin kuɗin da ake tattaro wannan gwamnatin. Sannan an zo ana mana maganar jirgin sama na jiha da kuma biliyan 46 na titin jirgin sama. Mutane na mutuwa saboda rashin magani a asibitocinku, matasa babu aikin yi, amma ku kuna maganar titin jirgin sama da babu wanda zai hau sai ku. In.
In kun zo yaƙin neman zaɓe, ayyukan nan ba su da wani tasiri akan rayuwar talakan da ke Kura ko Gwale ko Nasarawa. Wannan shine abin da muke kira misplaced priority, fifita abin da ba shi da amfani akan rayuwar matasa da mata. Wannan yana nuna mana cewa yana da matuƙar muhimmanci gwamna ya kasance yana da mashawarta masu zurfin tunani da kishin talaka. Muna yi wa Kwamar Aminu Abdulsalam kyakkyawan zato, domin kuwa mun ga yana tafiya da ƙwararru a fannoninsu, misali irin su Alhaji Aminu Yusuf Kura, tsohon famanan sakatare da ke da zurfin tunani da gogewa a aikin gwamnati. Muna da irin su Alhaji Nasiru Buzu, chairman na fati na ƙaramar hukumar Kura, shugaba ne na gari, yadda yake tiritiri wajen haɗe kan 'yan jam'iyyar mu ta NDC mai albarka waje ɗaya.
Honorable Abubakar Abdullahi Idris kenan, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a jam'iyyar NDC. Kuma da alama wasu mabiya jam'iyyar na ganin da sannu hakansu zai cimma ruwa, musamman da Ibrahim Amas Flyover ke zuwa da wani albishir ga mabiya jam'iyyar.
Madugun ɗariƙar Kwankwasiya wanda yake ta mana ci gaba mai ɗorewa. Ina 'yan adawa, kun faɗi ba nauyi, domin me mulkin da kuke tukin tsaye kuke. 'Yan APC da yawa sun gaya min suna nan suna ɗaura kayansu, domin me za su taho jam'iyyar Magajin Malam Aminu Kano domin su samu sassauci da walfaya. Sannan godewa Kwamar Abdulsalamu Ɗangwarzo Farar Siga wanda ya haɗu da Mustapha, sannan Batayya Kano ta Kudu, sannan Kano ta Tsakiya Dr. Nasir Yusuf Gawuna Damuna Baki Mugunta, sannan akwai Baba Kano ta Arewa a Kori Maliya, sannan ƙaramar hukumar Kumbotso muna da Umar Balla na matasa domin ci gaban matasan ƙaramar hukumar Kumbotso tare da Kaftin Nafe Maliki Yawmiddini. Muna ƙara gode maka domin kai kake taimakon Kwankwasiya da 'yan Kwankwasiya. Batayya, ina gode maka. Kawu Sumaila, ka ɗaura kayanka. Ina Baba Malam Shekarau, ka ɗaura kayanka. Ina Barau Maliya, a ɗaura kaya, abinda kwaci kuma ya isa haka. Sabida wannan zaɓe da zai taho, muna roƙon lillahi wahidul qahar ka taimaki Kwankwasiya da 'yan Kwankwasiya domin me a yi sabuwar Najeriya.
Batun na Ibrahim Amas Flyover na zuwa ne lokacin da ƙungiyoyin jam'iyyar APC ke ci gaba da shiri domin ganin gwamnan Kano ya kai labari a kakar da ke tafe ta 2027. Cikinsu kuwa akwai ƙungiyar nan ta Gwale First Abba Go Again, wanda Honorable Muzammil Ibrahim Lulu ke cewa da sannu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
An ɗauko tsarin 'yan akwatu, an taimake su. An ɗauko tsarin SA ana ba su fulotai don su dogara da kansu. Wannan muke so a yi a dimokuraɗiyya. Wannan shine tsarin mai girma gwamna. Yau ba na ga ƙungiyar nan fa a ƙaramar hukumar Gwale, shugaban ƙungiyar nan Gwale First Abba Go Again da take shiga take tarika mazaɓu guda 10, Nasiru Ado, abin da yake yi zagaye-zagayen ƙungiyar nan tasa tun da aka ƙirƙiro tsarin siyasa na dimokuraɗiyya, ban ga wanda yake tiritiri da al'umma, wanda yake tiritiri da 'yan ƙungiyarsa, wanda yake son mai girma gwamna. Naga abin da yake faɗe shi sai ya ka mai girma gwamnan jihar Kano ƙuri'a 180,000 a ƙaramar hukumar Gwale a madadin ƙungiyarsa ta karɓu. Ina caucus ɗinmu, ina ɗan majalisar tarayya, ina ɗan majalisar jiha, girma Abdullahi Zubairu Abiya mai imani, ku fito ku tallafa wannan bawan Allah. Ina kwamishinoninmu, ku tallafa wannan bawan Allah. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka kirawo wannan bawan Allah ka ƙarfafa shi domin yana yi ma aiki wa billahi wa billahi. Yau tsarin da yake yi babu wata ƙungiya da take motsi yake tsarin taro na ƙungiyar nan tasa. Nasir shine shugabanta. Gwale First Go Again da ake ta yawo, yake ta bi mutane, yake taruka, yake hada matasa. Yau na ga ya hada matasa sama da 10,000 shi fa kadai, wanda ban sa shi a cikin tsarin nan ba. Wajibi Nasiru, ina tabbatar ma mai girma gwamnan jihar Kano sai ya tallafi wannan ƙungiya taka, sai an taimaki yan ƙungiyarka, domin kai kake tsarin da a karamar hukumar Gwale ba wanda yake wannan tsarin. Ina ciyaman na karamar hukumar Gwale, Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, ina ka je aiki? Ka tafi la sarkin aiki, ka nemi wannan shugaban ƙungiyar nan Gwale Go Again Nasiru Ado, zai taimaka ma, zai tallafa ma. Yanda ina ka to mai girma gwamna, shi ma ina yi to mai girma gwamna. Ku haɗu kuwa da ƙarfi da ƙarfi ku raya ƙaramar hukumar Gwale.
To amma Muzammilo Ibrahim Lole na ficewa ne sai ga wasu shuhadawun jam'iyyar ta APC irin su Matashin ɗan siyasa wato ɗan na Audu Gidan Shanu da ke zuwa da wata ayar tambaya kan abin da ke faruwa dangane da harkar felaye da kuma awo a yankunan Dausayi, Fegin Liman, Fegin Dabaro da kuma yankin Ciromawa.
Anya mai girma kwamishinan ƙasa da safiyo na jihar Kano Alhaji Abdul Jabbar Umar Garko, idan ta tabbata wannan unguwannin, idan ka ɗauki Dausayi, Fegin Liman, Fegin Dabaro, Ciromawa, idan ta tabbata wannan gurin an tura mutane nan ma za a je za a yi awo, to anya kuwa kana son nasarar jam'iyyar APC da nasarar mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir? Mai girma kwamishinan ƙasa, idan ka ɗauki Zakara, abin da ya raba su da waɗannan unguwannin titi ne kawai. Yau lokacin da fitinar Rimin Zakara ta taso, duk jihar Kano idan ka tsaya za ka irga mutum biyar wanda suke magana a kafafen yaɗa labarai wanda suka kare kima da muhibba na mai girma kwamishinan ƙasa, sai ka sa ni a ciki, domin har gaban sa naje ya jinjina mun, ya gode mun, saboda muna yi mai kyakkyawan zaton a wancan karan ba za a tabar da mutane ba. Amma yau a wayi gari inda muka koma da inda mutane suka biyo mu aka zo ake mallaka fulotai, wani da kyar ya je ya haɗa taro da sisi ɗinsa, wasu marayu ne za a yi musu aure, an sai fulotan an ajiye ana jiran ranar auren. Yau a wayi gari a ce nan rukunin nan ma za a je a yi awo, wani filin naira 400,000 ya mallaka, amma ya fi shekara ɗaya da rabi iya biyan kuɗin. Yau ma a ce waɗannan unguwannin su ma za a zo za a aune su. Anya ana duba nasarar jam'iyyar APC a jihar Kano kuwa?
Amma ba a ce zargi kuke yi ba ga misali, tunda da har yanzu ba a tabbatar da
To ai mu kanmu abin da muke so, idan wannan zargin namu ba zai tabbata ba, ya kamata ma'aikatar ƙasa da shi kwamishinan ƙasa ya naɗa kwamiti a zo wannan gurin, ko ma'aikatar ƙasa ta barranta kansa ta ce bata san wani unguwanni inda ta tura a je a yi awo ba. Wannan unguwar ba, idan ka ɗauki Dausayi, Fegin Liman, Fegin Dabaro, Ciromawa, idan ma'aikatar ƙasa ba su da sani akan wannan ko gwamnatin jihar Kano, to ya kamata a fito a barranta kansu da wannan yankin. Yau idan aka ce za a tafi aka mu kanmu ba mu da kwanciyar hankali, tunda duk gabaki ɗaya a cikin awon igiya muke. Ya ilahil alamina, wanda yake sayar da dabino da ɗan garuwa da matan da za a yi wa aure, wasu gurin nan na marayu ne, rana tsaka duk inda aka ga dama a jihar Kano sai a tafi a ce awo ya biyo ko za a auna wannan gurin.
Amma dan Audu yana da alaƙa da wancan gurin ne?
Alhaji, mu fa mu ne muke mu'amala da wannan yankin. Har yanzu idan ka ɗauki Rimin Zakara, akwai mutanen da ni waɗanda suke mu'amala a ɓangare na, na gaza in kiran su in faɗa musu, domin in ka tafi wasu ofisoshin ana nan an fara biyan diyya, mutum ya sai fuloti 500,000 ko sama da haka, ana ɗaukan kuɗin da bai fi naira 50,000 a bashi ba. Mai girma kwamishinan ƙasa da safiyo, muna ganin ma'aikatar ƙasa kamar ko kai a matsayin ka na kwamishina baka san wannan ba da ba, to a bincika.
Dan na Audu Gidan Shanu kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin da Honorable Musa Dan Zari yake sake zuwa da tishin buƙatar aikin hanyar 'yan shana, musamman da ya ce abin yana damun su a wannan yanayi na damuna.
Mai girma gwamna, in zo in ƙara kira akan magana ta hanyar da tashi daga bypass ta zarce ta garin 'Yan Shana, ta shiga ta 'Yan Gizo, ta tafi Kurikin Sani, daga nan ta yi linkin da titin Zara, nan kuma ta yi linkin da Limawa. Mai girma gwamna, muna ci gaba da roƙo da addu'a yadda ruwan sama yake kankama dangane da ruwa da ake yi a kullum. Mai girma gwamna, muna roƙo da kira a taimaka wannan hanya a yi ta dangane da ingancin da nake ta kira wannan gada da ka yi ta mai albarka ta ɗore tsawon lokaci a ci gaba da cin amfananta. Kasancewar al'umma wannan yanki gari ne wanda ke kusa da cikin birni, hanya tana daga cikin abubuwan da suke ƙara wa gari daraja da martaba dangane da lalurai na zamani wanda ya kama tun da kan rashin lafiya da wani abu na ibtila'i wanda ba fata ake yi ba. Hanya tana taimaka matuƙa kuma zai gina tattalin arziki dangane da abin da ya shafi noma da lafiya da ilimi, domin duk waɗannan abubuwa suna faruwa ne in akwai hanya ita ce ingantacciya wanda za ta yi linkin da wannan abu. To yin hanya zai taimaka wajen yin jirani gefe da gefe, gefe da gefen nan shi zai taimaka wannan gada ta yi inganci kamar yadda aka yi ta ingantacciya kuma aka samu ɗan kwangila da jajirtacce ya yi aikin da ya kamata. To in aka fito aka yi wannan, da izinin Allah zai taimaka ma al'ummar yankin nan, kuma an fito su daga kangin da ba fata muke yi ba. Ina mika ta'aziyata ta musamman ga mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf dangane da rasuwar mawaƙinsa, wato kosan waƙa, mawaƙinsa a siyasance, da iyalansa da ɗaukacin ƴan uwansa baki ɗaya da al'ummar musulmi da rasuwar kosa da aka yi. Allah ya ji kansa da rahama ya sa aljanna mako.
Honorable Musa Dan Zariya kenan ɗan jam'iyyar APC, ko da dai hakan ya saba da kalaman dattijo Sani Garka ɗan Batta, wanda ke zuwa da faɗin su kan babu ƙorafi a wakilcin Sanata Barau Jibrin a yankin Kano ta Arewa.
Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano, ga gwanin Hitu Madawaki Kunci, ga gwanin Kakkasara, ga gwanin ɗan Bayero, ga gwanin Hafizu, ga gwanin mai kuɗi, ga gwanin Abba Sa'idu ɗan Batta Ƙofa Arewa, ga gwanin Jarman Kabo Sardaunan Kura, ga Gwanin Alasan Uba Idris, ga gwanin Yahuza Yankaba, ga gwanin Farfesa Abdullahi Ma'aji, ga gwanin Santoriya ta Arewa. Ba mu zaɓen tumun darba. Da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ja'in Mai girma wani rabin Barau Jibrin Kabo ya cika gwarzo, komai ake so yayi.
Baba.
Ina kira da 'yan union waɗanda aka bai motoci homa homa da sharin sharin, yanda aka sai motocin aka kasa uku, kai ɗaya aka yafe musu, kai biyu su biya, kuma biyun ma duk wata su ba da kaza. To sun gama, sun motoci sun zama nasu. To akwai waɗanda ba a bai ba. To yanzu shirin da muke yi, za a sai waɗansu motocin sharin sharin da homa homa a bai wanda ba a bai ba. Ga kuma ₦100,000 local government 13. Wannan bawa da aka yi ta wata 10 ce, kuma za a ci gaba da yi ko da wani lokaci. Sai dai muna roƙonku ku saka alkhairi da alkhairi.
Dattijo Sani Garka Dambatta kenan, irin wannan da an jiyo ta a ƙaramar hukumar Bichi, inda cikin wani salon kai ɗauki koma dai nema wa yankin mafita, aka jiyo hadimin Nura Husaini President wato Horabul Rabiu Abdullahi Dan Shayi na haska nagarta ta Horabul Aminu Shehu Amuma.
Duk abin da zai sa a tura mutum ya wakilci al'umma, ina tabbatarwa da mutanen ƙaramar hukumar Bichi, Honorable Alhaji Saminu Shehu Amuma ya cancanta, kuma ya cike dukkanin wata ka'ida ta wakilci da a zaɓi mutum ko a naɗa shi wani mukami. Ina tabbatar muku da cewar irin su Honorable Alhaji Saminu Shehu Amuma da su ne suka yi iya shekarun da aka yi ana wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, da tuni an wayi gari a ƙaramar hukumar Bichi an rasa wanda za a ba aiki, domin da tuni ya game dukkanin matasan ƙaramar hukumar Bichi da ofa da jari da sauran dukkanin abubuwa na more rayuwa. Domin shi Honorable Alhaji Saminu Shehu Amuma duk abin da kaga yana yi a yanzu buƙatar al'umma ce a gabansa, taimakon matasa ne a gabansa. Wannan dalilin ne yasa mutanen ƙaramar hukumar Bichi suke ta yi masa addu'a ta fatan samun nasara a 2027. Mu kuma dama mun riga mun gama zance kuma mun kare zance, mun ce wannan mulkin a gurin Allah lillahi wahidil qahari muke nema. Allah kai ne qulillahumma malikal mulki tutul mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ka kaddara wa Honorable Alhaji Saminu Shehu Amuma zababben wakilin Bichi a 2027.
Duk nagartar da ake faɗa na su wa'annan wakilai, shi wanne irin abu za a iya misalta da
Ka gane wane ne Honorable Alhaji Saminu Shehu Amuma, ka saurare ni ranar bikin rantsuwa bayan Honorable Saminu Shehu Amuma ya samu nasara a 2027. Alkawarin da na yi wa al'umma, zan zo in yi wa Honorable Alhaji Saminu Shehu Amuma godiya, domin ina da yaƙinin cewar abin da muke faɗa zai wa al'umma na alkhairai idan ya samu damar za a yi linkin balinkin.
Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi kenan, hadimin Honorable Nura Hussaini President a jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.